Arewa da Najeriya da kuma ci gaban kanmu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Clear explanation cewa Allah shi ka
You understand? So this is
Issue ne da ya shafi matasa, issue ne wanda
Tabbas shi na wurin ga kuma shi na hanyar tare muke.
Former Air Force, Chief of Air Force.
Ka ga na ɗaya uwaye.
Yanzu misali, kafin ka fara business ɗin leda.
Yasa sai ka ganin mutum ya ga yana da baki da ya ce ai bature na dan yana ƙoƙari ya kauce.
From different art.
Al'adunmu.
Su dai suka shirya, amma mu ya kamata a ce mun shirya wannan abu. So dan nike kamar sun riga mu yi, kuma muwa insha Allahu namu zai biyo baya. Na san watakila in na ce mutane nawa suka san National Museum a nan, na tabbata ba zan samu mutane biyar wanda za su ce eh, lalle mun san National Museum Sokoto ba. Ko ana iya figure din ya fi haka? Na iya samun mutane biyar wanda za su nuna cewa eh, lalle sun san National Museum Sokoto? Wanda ba su sani ba sun fi biyar. Wanda suka sani fa? You understand? So this is our problem. It is a problem to our organization and it's a problem to the community itself. National Museum Sokoto has been in existence since 1975. A nan Sokoto. And it's a national museum. And it's one of the four museums of national unities that we have in this country. One of them is National Museum Sokoto. The next one is National Museum of Unity, Maiduguri. Then there is a National Museum of Unity, Ibadan, and National Museum of Unity, Enugu. So why I'm not surprised cewa ba a san the National Museum Sokoto ba, duk saboda asalin building na permanent site na National Museum Sokoto has been lying abandoned since 1979. And most of you people have been passing through that place, whether you are going to your houses or you are going somewhere to do something or whatever. I know if I should tell you the place now, you will say, "Okay, so that is the place." National Museum Sokoto permanent site yana bayan Udut, just before CD Farms. Akwai round immediately bayan Udut in ka bi bypass. Akwai round. Akwai gidajen mai guda biyu. Gidajen mai guda biyu ɗin nan, they are occupying the space na National Commission for Museums and Monuments. Asalin main gate din. Daga baya kuma har zuwa gonar CD. Duk fili ne a wurin. A ciki akwai foundation. Foundation din tun 1980 aka abandon din shi up to now. Why is it so? Because the community ba su damu ba. They don't care about whether we have museum or we don't have museum or not. Duk attention ya koma issue na maganan, kamar yadda malami na ya ce, gwamnati, siyasa da issue na mai. So mun manta da al'adunmu, mun koma wasu al'adu daban. To ya za a yi ba za mu samu problems ba? Yanzu, for example, yanzu akwai mutane guda biyu a nan Sokoto wanda idan suka yi magana, ya aka yi a ce akwai museums a ko'ina amma babu shi a nan, dole sai an saurare su. But amma ba wanda ya magana. Nobody raised that alarm. Tunda community ba su so, to waye kuma zai zo yana damun kanshi akan wanda zai zo? Duk past curators, in aka ce curators, wanda yake managing museum, kamar director kenan. Duk wayanda ake kawowa, idan suka zo, daga sun dan making one move, one or two moves, suka haɗu da block, Shi kenan, sai su koma office su zauna. Da yi ta jiran tenure har ta ɗin shi ya ƙare ya tafi. Haka aka yi har Allah ya sa na shigo nan Sokoto and in that office around 1999. So yanzu, as God will have it, ni ne present curator na National Museum Sokoto. So ina da history na yadda komai ya tafi right from time. Sai na ga cewa to in ni ma na irin nasu, gaskiya it will not go well with me from my upbringing. So sai na ga cewa, okay, let me just make a difference. To you cannot make a difference. There's nothing you can do if the community is not behind you. Who are the communities? Su ne mutane irin ku. With you people, kome kome ake son yi ana iya yi. I was surprised last 2 weeks. I was in Benin City, Edo. Za mu je meeting ne na management retreat on all over the federation. Za mu haɗu a Benin City. Sai gwamnan garin ya ce shi zai hosting ɗinmu. So at the end of the day, we ended up in the government house. To my greatest surprise, gwamnan nan duk programs da za mu yi yana nan a wurin for 3 days har aka kare. In fact, ba wai ma yana zama kawai ba, yana tashi ya zo ya yi presentation ya koma. Sai na gano cewa ha, if a governor will come out ya zo ya zauna da ku ya ajiye wasu abubuwa a yi ta yin komi kuma har yana presentation, to mu me ne gwamnoninmu na arewa suke yi? That is why dun babu slides ne da na nuna maku museums across the country, ku ga irin abubuwan da suke faruwa in the nearby Kaduna, a Kano, Jos, Benin, Lagos, da ma irin su Ilorin and so on. Then you now compare it with what is happening in Sokoto. Does that mean that Sokoto ba su da culture ne? Na san cewa most sunayen wurare a nan Sokoto kamar su Takalmawa, su menene, taimaka mu, su Gidaɗawa, su duk an yi naming ɗinsu ne da irin kasuwancin da suke yi. Wani ya tambaya wai wani irin kasuwanci zai yi kaza da sauransu. Kasuwanci, idan ka koma baya ka duba abubuwa da da kakanninka suke yi, sannan ka comparing din shi da yanzu, menene ake yanzu, something definitely will come out. You will have an idea, and that is the essence of the museum itself. In museum we have duk wayannan tarihin na abubuwan da kakanni suke yi right from time immemorial. Muna da su. Sannan the only thing shine we cannot be able to display them for you people to see. Inda kun gani da za ku ga cewa, okay, ai da ga abin da suke yi shine transforming har yanzu ya zama ana yin abu kaza. So in a nutshell, if you want to know your past, when you visit the museum, you will know your past. You will see your past. Your past will talk to you. That is when you respect your great great grandfathers. That is when you will know that su Allah ya masu basira. That is when you will know that idan suka dawo, for example, a ce idan Shehu Usmanu yau zai dawo Sokoto, he will be disappointed with the people of Sokoto, saboda ba haka ya gina Sokoto ba. An derailing, an koma wasu abubuwa daban wanda ba su bane. And that is why issue na maganar insecurity ya yi yawa. Zamfara da ake magana, inda abin ya taso the first place, in duk yawancin mutanen da aka kama su, in ka duba sai ka ga they don't know anything, ba su san, ba su da irin ba tausayi. Has been forgotten, and there are other museums in the country, and government is spending money on those museums. While if you are talking about the history of Nigeria, it will never be complete without mentioning the Sokoto Caliphate. We have so many historical sites within the axis of Sokoto, Kebbi, and Zamfara, and they have been lying there. Those sites are sites that somebody can come from America to come and see it. Somebody can come from South Africa to come and see it. Somebody can come from Saudi Arabia to come and see it. And when these people are coming, what does that translate to the economy? It means that the economy will definitely get boosted. So, it is not too late. We can start all over again, which I believe all of us here will be ready to do that. By the time you people leave here, you are an ambassador to the various communities. You can be able to extend, tell them that they have a museum here. Right now, we are occupying the Federal Secretariat offices, and which we are not supposed to be there. We are not supposed to be there. What can you do in the Federal Secretariat? You are supposed to be somewhere outside the Secretariat that you can call your own so that you can display everything. We have things to do to the community. We can come in into the area of recreation. We help teach our children, the younger ones, their traditions, their culture, their heritage. We help them know of these things right from the tender age. You as a person, if you are sick, there are images or objects that if we show you, at least it will solve half of your problem without even going to the doctor. By the time you see those things, at least you will be a bit contented. You understand? We have this, and it will make you proud because you say, oh, this is mine. This is my culture. This thing belongs to me. You understand? So you have it. When I was talking about the governor of Edo, the governor of Edo, when he was traveling overseas, he came across their objects in Germany. And they started talking. See, this thing belongs to us, and we are paying money to go and see those things. Why? Let them return our thing. And what I'm telling you right now is that the governor has completed all the arrangements to build another museum that is going to house about close to 2,000 objects that they are going to send back to Nigeria. You understand? So this